Wannan ya tura darajar ciyawa ta ƙwaya 63 ta koma $115. Masha Allah. Yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga season 2 ko kuma stage 2 kamar yadda su suka ambace shi. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Sabi, barkanku da zuwa Kainuwa. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake farming airdrop na Grass. An riga an gama season 1 ko kuma stage 1 kamar yadda suka kira shi, an fara stage 2. An riga an mai listing, na yi claiming nawa ƙwaya 63. Sun yi listing a exchanges da yawa a lokaci guda. Sun yi a gate.io, sun yi a Huobi, HTX, OKX, BingX, Hyperliquid, Bitget, Bybit, sun yi a crypto.com, sun yi a KuCoin, sun yi a exchanges da dama a lokaci guda. Yanzu uwa uba ce kawai ta rage, Binance. Zuwa yanzu dai bamu ji sun yi magana dangane da wannan listing ba. Bayan sun yi listing, mun fara real trading a Bybit akan $0.5, rabin dala kenan. A yanzu haka muna trading a Bybit akan $1.83, wato $1.83 kenan. Daga lokacin da muka fara trading zuwa yanzu ya ninka kusan sau uku kenan. Allah ya samu dace. Wannan ya tura darajar ciyawa ta ƙwaya 63 ta koma $115. Masha Allah. Yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga season 2 ko kuma stage 2 kamar yadda su suka ambace shi. Grass airdrop ne mai sauƙi, ba shi da wani buƙatar ɓata lokaci ko wasu ayyuka. Kawai abin da za ka yi, ka yi connecting da internet, shi kenan. Gaba ɗaya stage 1 ɗina na yi amfani da kwamfuta ne, amma yanzu zan nuna mana yadda za a yi amfani da Android saboda na ga mutane da yawa sun fi amfani da Android. To abin da za ka yi, sai ka je Play Store, sai ka yi searching Kiwi Browser, sai ka installing idan baka da ita, idan kana da ita kuma sai ka buɗe. Enable, open, continue, sai mu kwafo link ɗin da na bayar, sai mu pasting a nan wurin. Akwai link ɗin a description na wannan bidiyon a YouTube, sannan akwai link ɗin a Telegram channel ɗinmu da kuma Telegram chat ɗinmu, gashi nan, Kainuwa Info da Kainuwa Chat, sannan akwai shi a WhatsApp group ɗinmu. Ga link ɗin nan, sai na zo na danne nan wurin, sai na copy link ne, sai na taɓa copy link, na dawo cikin Kiwi Browser, sai na zo nan sama wurin search ko kuma address bar, sai na taɓa na danne, sai kuma na taɓa paste, sai kuma na taɓa shi kansa address ɗin, sai ya tafi browsing. Zan iya taɓa nan na yi closing ko kuma na taɓa essential only. Sai na shigar da email address ɗina wanda zan yi register da shi, sai na zaɓi username, sannan na zaɓi password ɗin da nake so na yi amfani da shi, sai na sake shigar da password ɗin a nan, na yi confirming ɗinsa. Password ɗin da ake so mutum ya zaɓa, ana so ya zama akwai lower case a cikinsa, akwai upper case, akwai number, sannan kuma yana da kyau a ce akwai special character ko kuma symbol irin su question mark ko at, sannan kuma ya kai aƙalla character guda takwas. Shine abin da ake buƙata dangane da password ɗin. To bayan na shigar da email address ɗina, na zaɓi username, na zaɓi password ɗin da nake so, sai nan ƙasa za ku ga referral code. Wannan code ɗin referral code ɗina ne. Idan saboda wani dalili kuka ga bai shiga ba, za ku iya zuwa Telegram channel ɗinmu ko WhatsApp group ɗinmu ko YouTube ko Facebook ku kwafo shi sannan ku shigar, zai taimaka mana. Amma kamar yadda na faɗa, a stage 1 na yi shi gaba ɗaya babu referral ko ɗaya. Kawai dai an jima ana yin sa, amma yanzu kuma da aka yi listing ya yi daraja, tunda darajar nawa yanzu ya kai kusan $118, ƙwaya 63 aka bani kamar yadda kuka ji ina faɗa. Allah ya sa mu dace. Sai mu dawo nan ƙasa, zo na taɓa I agree, I agree, I am not a robot reCAPTCHA. I agree, I agree, I am not a robot. Sun ce mu zaɓi hotuna masu babur, sai zo in zaɓi nan duka, sai na taɓa verify. Yawwa, sai na zo nan ƙasa, sai na taɓa register. Masha Allah, registration successful. Please check your inbox to see your verification link. Yanzu zan buɗe email ɗina na yi verifying. Gashi, Grass Foundation, verify your email for Grass. Sai na zo nan na taɓa confirm your email. Email successfully verified. Idan na dawo kan Kiwi Browser, sai na taɓa wannan X ɗin na rufe nan wurin, wannan ma na rufe. Yawwa, to wannan shine dashboard na Grass. Yanzu mun yi rijista, saura mu fara airdrop farming. Yanzu sai mu zo mu installing Grass browser extension. To.
To sai mu shigo nan wurin cube ɗin nan, idan muka taɓa shi sai mu yi scrolling ƙasa. Grass desktop download ba shi ba, yauwa, to wannan muke buƙata, download Grass Chrome extension. Duk da cewa na faɗa muku ba Google Chrome ba ce a waya, a kwamfuta Google Chrome tana yi, amma a waya Google Chrome ba ta yi. Kiwi Browser da ita muke amfani. Sai mu taɓa download, zai shigo da mu Chrome Store, sai mu yi zooming in wurin wannan da aka rubuta add to Chrome, sai na taɓa add to Chrome. Ok. Idan ya installing, za ku ga yanzu ya rubuta remove from Chrome. Kada ku taɓa remove from Chrome. Shikenan, ya hau, abin da muke buƙata ya yi. Yanzu sai mu koma dashboard ɗinmu, sai mu zo can sama inda aka rubuta 2 ɗin nan, akwai tabs guda biyu a buɗe, sai mu taɓa shi wannan na Grass ɗin namu inda muke a dashboard ɗinmu ɗazu. Idan ya dawo da mu sign in page, sai mu sake shigar da username ɗinmu ko kuma email address, sai mu shigar da password, mu taɓa access my account. Link your Solana wallet. Saboda bidiyon ya yi tsayi sosai, zan yi bayanin wannan daga baya insha Allah. Sai mu taɓa nan mu rufe. Yanzu sai activating extension, mu fara aiki. Sai na dawo wannan menu ɗin mai three dots ɗin nan, idan na taɓa sai na scrolling can ƙasa, za ku ga ga Grass Light Node, sai na taɓa shi, ya yi connecting, Grass is connected. Yawwa, masha Allah, alhamdulillah, Grass is connected. Idan ya yi connecting daidai, za ku ga ya nuna network quality kusan 75 zuwa 80. Akasari nawa a 75 quality na yake tsayawa, wataƙila in kuna da network quality da ya fi nawa za ku ga sama da haka. Masha Allah, daga ya nuna wannan network quality ɗin, to komai ya hau. Yanzu mun riga mun fara farming Grass. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗa, wannan ba na gaggawa ba ne. Idan na yi refreshing page, kun ga gashi nan ya fara taruwa, 0.94 Grass ya fara taruwa. Idan na sake refreshing, za ku ga ya ƙaru. Kun ga mun sami 1 point. Amma wannan fa point ne, ba wai Grass coins ɗin ba ne, point ne wannan. Sai ya yi ta taruwa, ya ta taruwa, kamar yadda aka saba farming a irin su Telegram ma, sai an tara points sannan daga baya sai su maka converting ɗinsa zuwa Grass. Yanzu zan iya scrolling sama na koma cikin dashboard ɗina, gashi nan, sai na taɓa desktop dashboard. To gashi a nan wurin zan riƙa ganin bayanai na, gashi connected. Kada ku manta, kamar yadda na ce, ana buƙatar internet connection ne, ana buƙatar ya zama a kana akan internet. Bari na koma asalin account ɗina na nuna muku yadda yake a yanzu. Yauwa, masha Allah, to wannan shine asalin account ɗina wanda na yi farming stage 1 da shi. Gashi na yanzu muna stage 2 epoch 1. Nan shine abin da na yi earning a yau, 1111, kuma har yanzu ana iya. Wannan da kuke gani a nan ba shine Grass token ba, wannan point ne, Grass point. Sai an gama farming sannan za su yi lissafi, sai su yi converting mana points ɗin da muka tara zuwa Grass kamar yadda suka yi stage 1. Allah ya samu dace. Kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗin mai suna Kai ku danna alamar ƙararrawa, ku danna all domin kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun ɗora sabon video ku samu ku kalla. Sannan idan kuna da tambayoyi ko neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a social media handles mu irin su Facebook, WhatsApp, Telegram da sauransu. Mun gode.